Masu kallon mu da sauraron mu, Assalamu alaikum. Barkamu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin na Idon Mikiya, wanda ke zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata da kuma gidajen rediyon Vision FM. Shirin Idon Mikiya, kamar da kuka sani, shiri ne da manema labaru da ma'aikata na kafofin watsa labarai, a waɗansu lokuta ma ƙwararru akan fannoni daban-daban, kan yi bita da sharhi akan muhimman abubuwan da ke faruwa a cikin Najeriya da ma ƙasashen ƙetare. Haka kuma shirin Idon Mikiya shiri ne da kan yi fashin baki ko tsokaci domin ƙara haske ko ƙara ilmantar da masu kallon mu ko sauraron mu akan muhimman labaran da suke ji a rediyo ko suke kallo a talabijin ko ma suke karantawa a jaridu. Yau a taskar tamu da ni Umar Faruk Musa zan gabatar, muna tare da Malam Nasiru Zaharaddin, tsohon shugaban ƙungiyar 'yan jaridu ta Najeriya, sai Shu'aibu Mungadi, ma'aikaci a nan gidan talabijin na Farin Wata, da Umar El Faruk Ahmed na gidan rediyon Vision FM a Abuja. A jerin abun da za mu duba a taskata Idon Mikiya a yau, hadda bashin da 'yan Najeriya suke bin shugaba Muhammadu Buhari dangane da bincike-bincike da ya kafa a yi a gwamnatinsa, a ƙoƙarin da yake na ƙarfafawa 'yan ƙasa gwiwa cewa zai yaƙi cin hanci da rashawa da yawa 'yan ƙasar Najeriya katutu, wanda kuma shine 'yan ƙasar Najeriya suka ba shi goyon baya suka zaɓe shi domin ya maye gurbin gwamnatin Goodluck Ebele Jonathan da ake gani a lokacin cin hanci da rashawa ya yi wa katutu. To menene waɗannan muhimman batutuwan da 'yan Najeriya har yanzu suke sauraron bahasi daga shugaba Muhammadu Buhari? Bola Ahmed Tinubu uban jam'iyya ne ga APC, kuma yana cikin waɗanda suka kafa ta, suka asasa ta, kuma yake faɗa a ji a cikin jam'iyyar. Amma yanzu ya samu kansa a cikin tsaka mai wuya, domin an fara gudanar da wani sabon bincike da zai bankaɗo cin hancin rashawa da ake zargin ya tafka a lokutan baya. Abin sha'awa ko abin ban mamaki a nan shine wanda ya fara gudanar da binciken akan Bola Tinubu, wato Abdulrashid Bawa, shine yanzu aka baiwa shugaban hukumar ta EFCC, wato tamkar dai dire binciken ne za a yi. A ƙoƙarin da shugaba Muhammadu Buhari yake na ƙarfafa gwiwar 'yan Najeriya cewar matsalar ta'addanci za a tunkare ta gadan-gadan, ya ɗauki waɗansu muhimman shawarwari bayan da aka yi taro na koli na kwamitin tsaro na Najeriya ƙarƙashin jagorancin shi, inda aka yanke shawarar cewa za a hana zirga-zirgar jiragen sama a yankin Zamfara, za a kuma ƙara dakarun tsaro da sababbin makamai na zamani wanda za su yi amfani da shi wurin murƙushe ta'addancin da ya hana yankin Zamfara zama lafiya. Daɗin daɗawa, shugaba Buhari ya ba da umarni na cewa duk waɗannan manyan mutane da aka san suna taimakawa ta'addanci a Najeriya, wanda jami'an tsaro suka tattara bayanan sirri a kansu, to a bankaɗe su, a gabatar da su ga al'umma, kuma a yi tsarin yi masu hukunci. Waɗannan su ne jerin abubuwan da za mu duba a taskata Idon Mikiya a wannan ranar. Malam Nasiru, na san akwai abubuwa guda huɗu zuwa biyar da shugaba Muhammadu Buhari ya tsara zai yi, kuma 'yan Najeriya suka ba shi goyon baya, amma an fara abubuwan nan, wasu bincike-bincike ma an dire su, amma ba a ba da sakamako ba. Har yanzu 'yan Najeriya suna jiran bahasi ko bayanai. A ciki babba gaba-gaba shine matakin binciken badakala da aka tafka a hukumar leƙen asiri ta ƙasa da ƙasa, wato NIA, da ya kai ga aka gano cewa an yi sama da faɗi da dola Amurka miliyan 289 ƙarƙashin jagorancin Farfesa Yemi Osinbajo, mataimakin shugaban ƙasar Najeriya, da ministan shari'a wato Abubakar Malami, da mai ba shugaban ƙasa shawara kan sha'anin tsaro Janar Babagana Monguno. An tsara a binciki badakalar hukumar NIA kuma a yi mata tsarin yi mata garan bawul, musamman maganar waɗannan kuɗaɗen. Amma tun da aka yi wannan maganar, har yanzu 'yan ƙasa ba su ji sakamakon abin da aka gano ba. Hasali ma sakamakon ne aka ce an miƙa wa Baba Gana Kingibe, wanda shi a lokacin ma ba wani jami'in gwamnati ba ne, amma ya sake yin nazari akan aikin da mataimakin shugaban ƙasa da mai ba da shawara ga sha'anin tsaro da wani da ministan shari'a suka tsara, wanda tun lokacin ake ganin cewa da walakin goro a miya, ba daidai ne a kuntaka wani abun alheri a ciki ba.
Yanzu shekaru sun kau sun wuce, har an yi sabon zaɓe, an sake zaɓen shugaba Buhari. Shin akwai hujja a ci gaba da duban menene sakamakon wannan binciken?
Akwai hujja, saboda irin badakalar da aka kuntuka. Da farko dai lokacin da Ayo Oke yana gurin, an ga irin badakaloli iri-iri, har ta kai ga aka samo wasu kuɗaɗe maƙudai da matarsa tare da shi suke zuwa su ɓoye a wani gida da yake Osborne a Lagos. To wato ta da wannan ballin shine ya jawo aka gano akwai badakaloli da yawa. Bayan an kafa wannan kwamiti, aka ɗauki kwamiti na Baba Gana Kingibe, aka kuma saka sakataren kwamitin wanda yanzu shine Director General na NIA ɗin, wato Ahmed Rufa'i Abubakar, shi kuma ya sakatare. To a cikin wannan kwamitin ma na Baba Gana Kingibe an yi badakaloli wanda ta kai shi wanda yake riƙe mukamin Director General a lokacin, Ambasada Muhammadu Dauda, ya zama an sauke shi. Kuma wannan ya jawo majalisar ƙasa ta nemi ya zo ya bayanin me zai sa a irin wannan a gwamnatin da ta zo tana cewa ita gwamnati ce da ta zo gyara. To a nan fa aka buɗe abin inda ya bayanin cewa Ambasada Baba Gana Kingibe da shi sakataren wannan kwamiti wanda yanzu shine Director General na NIA, wato Ambasada Ahmed Rufai Abubakar, sun buƙaci a wani lokaci ya ba da dala miliyan 2 a gare su domin wato su wanke shi, ya tabbatar da cewa lokaci ya yi an bashi ya ci gaba da riƙe wannan kujera. Bayan wannan akwai buƙace-buƙace da suka tura na wasu dalolin, wani ma an ce wasu mata, 'yan mata ne aka tura cewa su je su karɓa, duk kuma an je an karɓi wannan. Wannan abubuwa su suka jawo dan ya ƙi yadda ya ba da wannan. Shi Baba Gana Kingibe ya gaya masa a lokacin, kamar yadda ya zargi, cewa idan bai ba da wannan kuɗin ba za a cire shi a kuma kawo wani wanda zai ba da wannan kuɗin ya haukan wannan kujerar. To kaga wannan bincike ne da gaskiya tsantseni irin na gwamnati ya kamata a ce a bincika wannan maganar. Idan an gani gaskiya ne, a fito a gaya mutane, a ɗau wani hukunci a kai. Idan ba gaskiya ba ne, bai kamata a lulluɓe ta a batta har yau ba a cewa kowa komai kan wannan abu ba. Ko mutumin nan yana gudun hijira a wata ƙasar duniya yanzu, ba a ce komai ba a gwamnatin masu gaskiya. To ya akwai walakin a cikin wannan harka.
Mun gadi a lokacin da wannan badakalar ta NIA ta faru, abubuwa da yawa sun biyo bayan wannan matakin na cire Ambasada Muhammad Dauda aka kawo Ahmed Rufa'i. Amma wasu suna ta ganin cewar shugaba Buhari ma kamar an yaudare shi, saboda ba a ba shi damar sanin abubuwan da ke faruwa ba kafin a ɗauki waɗannan matakan na canje-canje da kuma ƙin ba da bahasin binciken da ya ce a yi a kan badakalar waɗannan kuɗaɗe da yadda ake gudanar da hukumar ta NIA, in har shugaban hukumar zai iya samun dama shi yi wanda da dubban miliyoyin dala, amma kuma aka yi shiru har ya samu dama bayan an fara bincikensa an ƙwace mai fasfo. Daga baya aka ga Mustapha Magu ya miƙa mashi fasfo ɗin shi da matarsa, ana zargin cewa su Baba Gana Kingibe ne suka tsaya masa cewa sai an ba da wannan fasfo, kuma tun wannan lokacin ya gude bar Najeriya bai dawo ba, kuma ba mu ji labarin an yi amfani da ofishin 'yan sanda na ƙasa da ƙasa domin a dawo da shi ya fuskanci tuhuma akan wannan badakalar, tun da kuɗaɗen nan da aka samu a gidansa da ke Osborne, da yadda aka sai gidan da kuɗaɗen da aka samu duk an kwato an maida gwamnati, amma shi ya tsallake ba a mashi bincike ba. Shin waɗannan ba suna gaba-gaba a jerin matsalolin da yaƙi da cin hanci da gwamnatin Buhari za ta ci gaba da fuskanta ba sai ta warware su, duk da irin nasarorin da kullum shugaba Buhari ke nuna cewa an samu akan yaƙi da cin hanci da rashawa?
To Faruku, ya dai kamata 'yan Najeriya su san yaushe ne aka yi duk waɗannan abubuwan suka faru. Waɗannan abubuwan sun faru ne farkon mulkin shugaba Buhari, a daidai lokacin da yake ta fama da rashin lafiya, yana kai kawo ƙasashen waje neman lafiyarsa. Ko da aka ce kamar wato an yaudari shugaba Buhari, ana iya cewa eh, ana iya cewa a'a.
Ana iya cewa eh, saboda ya amince ma waɗansu mutane, yana sa ran za su ba shi cikakken bayani don ya ɗauki mataki, ba su ba shi bayanin da ya dace ba. Ana iya cewa a'a, saboda ana ganin da yawa mutane na ganin shugaba Buhari ne ya yi ganganci na amincewa da waɗansu mutane waɗanda a can baya an zarge su da yaudarar waɗansu mutane suka yi tafiya tare da su. Mutumin da aka san cewa can baya ya kulla da waɗansu amma ba a wanye yadda ya kamata ba, ban yi zaton kana so ka yi aiki da cikawa kuma za ka ɗauko shi ka kawo gabanka ba. Kowa san zaman Baba Gana Kingibe da marigayi Shehu 'Yar Aduwa, kowa san yadda aka wanye tsakanin Baba Gana da Abiola a lokacin da Abiola ya yi takara, Baba Gana ya yi mataimakin Abiola, kuma aka dawo aka kama Abiola aka ɗaure shi, kuma aka bashi mukamin gwamnati, gwamnatin da ta ɗaure wato abokin takararsa. To bari mu dawo ga bincike-binciken da shi shugaba Buhari ya yi cikin waɗanda wannan da muke magana da waɗanda suka fi abubuwan suka fi ɗaukar hankalin mutane, wato su ne na farko binciken da aka ce an sa a yi domin kuɗaɗen nan da aka ce an sace wanda aka kai a Ikoyi, wato dala miliyan 43 da kuma nerori masu yawa. Haka kuma da wasu kuɗaɗe har yanzu da aka so a yi awon gaba da su a hukumar nan ta NIA, wadda shi Muhammad Dauda ya busa whistle, kuma aka zo aka kwashe waɗannan kuɗin aka gansu. Da kuma zargin da aka yi mashi kan shi Baba Gana Kingibe na cewa yana aiko 'yan mata ma ana ba su kuɗi, har wata ta zo, in ji shi Ambasada Dauda a daidai lokacin da yake ma wato majalisar ƙasa bayani, ya ce Baba Gana Kingibe ya aiko yarinya a bata wato dala 50,000, kuma an bata. Da kuma binciken shugaban hukumar DSS ta farin kaya, wato ita EPM, wanda shi kuma aka ce ya yi awon gaba da kuɗaɗe masu yawa na wannan hukuma, kuma an zo bincike, amma shugaban wannan hukuma na wannan lokaci, wato Lawal Daura, ya kankange ya hana a yi binciken, hamma ya aika ma'aikatan wannan hukuma domin su kare kada EFCC ta binciki wannan tsohon shugaban, wanda ake ta zargin cewa shi ma ya ci gajiyar abubuwan da ake zargin shi ita Efayon, shi yasa yake so a kare don kama ita Efayon zai tona asirin abin da aka aikata a wannan hukuma. Sai kuma binciken mamaye wato majalisar ƙasa da aka tura 'yan hukumar EFCC, 'yan hukumar DSS suka je da sulke suka mamaye ta, wanda a daidai wannan lokacin shugaban ƙasa Buhari baya nan, har shi mataimakin shugaban ƙasa wato ya sa ya kori Lawal Daura da aiki. Waɗannan bincike-binciken dukkansu babu wanda aka kammala, da binciken kuma gyaran huska da kwaskwarimar da aka so a yi ma ita wannan hukumar ta NIA, wadda ake zargin cewa madadin a yi gyara sai aka tafka ɓanna wajen wannan binciken. To waɗannan abubuwan duka gaba ɗai suna cikin abubuwan da 'yan Najeriya suke ganin ya barbaɗa barkono wato ga kima da ke ga wannan gwamnatin ta shugaba Buhari, domin mutumin da ke rajin nuna gaskiya da ƙwazo da kima da kuma ƙoƙarin yaƙi da cin hanci da rashawa, kuma aka ce farkon gwamnatinsa an tabka wannan, kuma aka ce an sa a bincike abubuwan nan, amma ruwa shu guga shu, kamar an aiki bawa garinsu, ba wanda ya sake jin wani labari. Wannan ya rage kimar wannan gwamnatin.
Umar El Faruk Ahmed, da aka ambaci abin da ya faru a majalisar ƙasa sanda shi aka zargi Lawal Daura da mamaye ta kai ga aka kore shi aiki, 'yan ƙasa da yawa sun ɗauka cewa za a gudanar da wani cikakken bincike a kan shi domin a gurfanar da shi a gaban kuliya. Duk laifin da za ka yi har a kore ka aiki, wanda ana ganin kamar abun da yake faruwa yanzu a Amurka, ana ƙoƙari a tuhumi Trump wanda ya sauka mulki bayan ya kawo 'yan banga ake zargin sun mamaye majalisa, an hana ƙasa zama lafiya. Kusan irin haka ne ya faru a lokacin da Lawal Daura ya turo jami'an DSS su mamaye majalisa saboda waɗansu bukatu na son rai wanda suka saba tsare-tsare na mulkin demokradiyya. Me yasa a fahimtar ka ba ɗauki matakin gurfanar da shi a gaban kuliya domin a tabbatar da laifukan nan, ba wai kore shi ake kawai a ƙyale ba?
To.
To, kusan sakaci ne irin na bincike da ake gudanarwa. Da zaran an kaddamar da bincike a lokuta daban-daban, zaka ji an ce an kafa kwamiti na gano musabbabi da faruwar al'amura. To daga bisani kuma sai ka ji maganganu sun sha ruwa. Ba a ba wa hukumomin da ke yaƙi da matsalolin da ake bincike ƙwaƙƙwaran wato dama da za su aiwatar da bincike. A lokuta daban-daban ana zargin wasu daga cikin mahukunta a gwamnati ko kuma 'yan lelen gwamnati ko kuma waɗanda ake kira 'yan hana ruwa gudu suke yin uwa da makarbiya su hana irin waɗannan bincike. A yayin da aka shigar ma majalisa, hatta kai ga kusan hanyoyin duka ma waɗanda daga gidajen ma waɗansu daga cikin shugabannin majalisar nan ma akwai inda aka kakkange ma tun daga gidajensu aka hana su fita. Waɗanda suka tsira ne ma suka je majalisar ta waɗansu hanyoyi ta gaba ko ta baya, su ma aka kakkange su aka hana su shiga, inda aka karɓa kusan ikon majalisa wadda kuma ya saba wa dokoki da ƙa'idoji. So a lokacin da jami'an 'yan sanda suka kamo shi aka tsare shi, an kaddamar da bincike kuma aka yi zargin kama makudan kuɗaɗe, aka yi zargin samun makudan katunan zaɓe sama da 5,000 a gidan shi, aka kuma yi zargin wato rufe waɗansu mutane ko tsare su ba bisa ka'ida ba, aka yi zargin samun miyagun makamai a gidansa, wadda hakan duk ya saba ka'idan tafiyar da aiki. Kaga waɗannan abubuwa ne wadda ya kamata a ce tun a wannan lokaci ba a buɗe shi ma an fitar da shi har amma sake shi ya fita cikin al'umma ba. Ya kamata tun daga wannan lokaci a ƙaddamar da bincike akan musabbabin duka waɗannan abubuwa da aka zarga, da yadda ya samo su, da yadda ya mallake su, da kuma in ma kayan hukuma ne ta farar kaya, me ya kai shi gidan kayan gidansa. To kaga waɗannan abubuwa ne wadda duka aka yi burus da su. Kuma a wannan lokacin ne aka yi wa alƙalai diran mikiya, aka yi musu mamaya, aka kwato wasu kuɗaɗe wanda su ma suka ce ya saba ƙa'idojin bincike irin na kuɗi. Kaga kusan kamar aiki ne da hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC, hukumar tsaron farar kaya ta karɓe, ta yi uwa ta yi makarbiya. Kaga waɗannan abubuwa dole a binciki yadda aka yi da su, yadda kuma aka ƙare.
Man Nasiru, wasu na cewa hukumar DSS tana da damar bincike-bincike irin na kuɗaɗe ko badakala ko almundahana da dai sauran abubuwa na karya tattalin arzikin ƙasa, domin yana iya shafar zamanta lafiya. Amma wani abun damuwa shine an zargi ko a lokacin cewa Lawal Daura ne ya hana hukumar EFCC ta je ta yi aikinta a gidan Ayo Oke da gidan tsohon shugaban hukumar ta NIA da Ita Ekpeyong, wanda shine tsohon darakta jiran na hukumar DSS, har ma ta kai aka kusan yin harbe-harbe tsakanin jami'an gwamnati na DSS da na EFCC. Wannan abun ashaɗin da ya faru, an ce shugaba Buhari shi ma ya kafa kwamiti a binciki me ya faru, domin abun kunya ne ga gwamnatinsa cewa jami'an hukumomi wanda ke da alhakin tsaro da bincike-bincike a ce sun ja daga za su yi harbe-harbe domin waɗansu biyan bukatu na shi Lawal Daura. Me yasa a fahimtar ka wannan binciken ba a dire shi ba, kuma har yanzu ba a ma magana waɗannan laifuka da suka faru, domin ya ba da ƙarfi ga wasu su riƙa yin abubuwa da suka ga dama domin suna ganin cewa ba ma abin da ake yi?
To, ba ma abin da ake yi din shi ya jawo aka kai inda ake yau. Domin kamata a ce tun da aka ga an kusa yin harbe-harbe, ya kamata a ce an yi wani abu da zai tsaye da irin wannan, kowa ya san inda iyakarsa ta ƙare. Kuma harkar binciken kuɗi ba harka ce ta DSS ba a wannan marar da ake, tunda a lokacin hukumar EFCC ce ta je domin ta haɗa hancin binciken da take na Ayo Oke da na shi Ekpenyong. To kaga an ƙi barin wannan ya yiwu, da an kawo manaƙisa, domin idan aka bar wannan ya yiwu asiri zai toni gaba ɗaya. To gaba ɗaya ma binciken yanzu an mance da shi, an saka shi a ƙarƙashin kujera, ba wanda yake jin maganar. Bayan wannan, Umaru, akwai bincike da gwamnati ta sa a yi na Ayo Salami, wanda ya binciki harkar EFCC. Ko da yake mun ga ɗaya daga cikin shawarwarin da Ayo Salami ya bayar na cewa kada a kai ɗan sanda, to shi ma ba a kai ɗan sanda ba. Amma abin da mutane suke so koyaushe su gani shine tun da aka yi wannan aka naɗa wani sabo a gurin, ya kamata a fito da wannan farar takarda ko white paper da ake cewa a sa kowa inda ya laifi. In Magu bai laifi ba, to bai kamata a ce ya bar wannan kujerar ba. Kuma tun da aka ce ya bar wannan kujerar, me ya kamata a yi masa? Ya kamata a ce akwai hukunci da yake bin wannan. To sai kawai aka ɗauko wani ɓangare ɗaya Na naɗi kawai aka naɗa wani ya ci gaba, kuma wancan laifuffuka da aka yi shi kenan an binne su. Ya kamata shugaban ƙasa ya fito, tunda wannan hukuma ce ta yaƙi da cin hanci, kuma abin da yana cikin abubuwan da ya shigo ya ce zai yi kenan. To a ce an yi wannan irin abu ba dakala irin wannan, amma an rufe ta ba mu ji komai ba, tunda akwai sunayen mutane da yawa da aka faɗa a cikin wannan bincike da suka fito suka yi wasu bayanai, kuma wasu sunayensu ya fito cewa sun kuntuka wasu laifuffuka, ba wanda ya ji me ya faru gare su, suna nan suna ta yawansu a cikin gari.
Mun ga dai na san akwai maganar koke-koken kare haƙoƙin bil'adama da ɗaruruwan mutane da aka samu a hukumar ta DSS da aka tsare su ba bisa ƙa'ida ba. Waɗansu ma rigingimu na mutum da mutum ne ya sanya aka kai su aka liƙe na shekara wa shekaru. Wasu babu hujjoji bisa ga doka na tsare su. Wasu kotuna, kamar da muka samu koke-koke a rubuce, sun ce a sake mutane amma aka ƙi sake su. Shin jami'in da ya jagoranci irin wannan ya kamata a bar shi yana wala ba a gurfanar da shi a gaban kule ba, domin kada wasu su ɗauka ana iya irin wannan auba na asha kuma a sha ba a yi komai ba?
Faruku, an daɗe ana karya daraja da kima ta hukuma, ita wannan hukuma ta tsaro ta faran kaya ta DSS, kuma mai tsanani wanda ya kamata a ce an yi zurfin bincike, kuma in ma da hukunci a hukunta waɗanda suka yi ƙoƙarin karya daraja da ƙimar wannan hukuma. In ba da zuwan wannan sabon shugaba ba, wanda yake shi kam kowa ya riga ya san yana da kyakkyawan tarihi, yana da wato jajirtacce ne, kuma an san shi mai gaskiya ne. A can baya gaskiya abubuwan da suka gudana wato kare baya ci. An ce daga cikin shugabannin da suka bar wannan hukuma akwai shugaban da ya kama waɗansu mutane aka tsare shekara da shekaru a wani kurkuku nasu na ƙarƙashin ƙasa, suka shiga wani mummunan hali, ba a bari iyalansu su gansu, ba a bari lauyoyinsu su gansu, ba a kai su kotu aka yi musu shari'a ba. Wannan wato ƙarshe ne wajen taka haƙƙin bil'adama. Kuma an yi mamaki ƙwarai da ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama na Najeriya da na waje ba su shigo suka yi ƙoƙarin kare haƙƙin waɗannan mutanen ba. Ko bayan ma da yake shi wannan sabon shugaban ya sake su saboda ganin cewa abubuwan da ya faru ba su cancanta ba, ya kamata a ce an bi kadin haƙƙoƙin waɗannan mutane. Ba mu yi mamaki ba da muka ga cewa wato bincike na wancan hukuma ta ƙasa da ƙasa ta tsaro wato NIA da kuma binciken tsohin wato hukumar shugabanni na DSS ba su gudana ba. In ka duba asalin wato laihin guda ne, kuɗaɗen da ake zargin sun ɓata ko kuma an canye ko an wawashe ko an sace a wannan hukumar, a waɗannan hukumomin biyu, kuɗaɗe ne waɗanda suka fito ta dalili guda, ta tushe guda, domin kuɗaɗe ne wanda gwamnatin shugaba Jonathan ta bayar domin aiki irin na tsaro na ƙasa da ƙasa da na cikin gida. Kuɗaɗen ne aka yi wa waso da su, kuɗaɗen ne aka yi kashe mu raba da su, kuɗaɗen ne aka yi sama da faɗi da su. Wannan ɓangare ya ci, wannan ɓangare ya ci, saboda haka aka yi kato-kato aka hana a EFCC a wannan lokacin ta yi bincike.
Amma wasu sun ce ai dama wannan kuɗaɗe an ba da su ne domin buri na siyasa, ba don za a yi wa ƙasa da ƙasa aiki ba ma.
Eh, haka ne, an fidda su domin a yi aiki na siyasa, amma kuma me ke faruwa? An yi aikin aka raga abin da aka raga, madadin su dawo aljihun gwamnati sai kuma aka yi sama da faɗi da su. Wato kamar ana cewa
ko kuma aka ƙi amfani da su domin shi yasa kila jam'iyyar PDP ta faɗi bata ci zaɓe ba. Amma mun ga kar ka manta irin wannan rukunin kuɗaɗen ne aka baiwa Sambo Dasuki, wanda aka zargi cewa an yi wandaƙa da 'yan siyasa, amma shi an gurfana shi an bincike shi. Amma waɗannan guraren guda biyu ba a gudanar bincike akan kuɗaɗen da suka anso daga gwamnatin tarayya da sunan tsaro, amma domin siyasa aka bayar da su ba.
Haka ne, dama garin banza ai gurin faro-faron banza yake karewa. Kuɗaɗen tun da an fidda su ba don amfanin talakawa ba, to shi yasa su waɗanda suke sun san sirrin dalilin da yasa aka fitar da kuɗin suka yi sama da faɗi. Amma bari in gaya maka, gara Sambo Dasuki, domin da aka bi taddakin kuɗaɗen da aka bi kadin yadda Sambo Dasuki nashi kuɗin An ga cewa an raba ma 'yan siyasa, har ma an kakkamo wasu daga cikin 'yan siyasa, har ma da yawansu suna nan suna fuskantar kotu. Amma ita wannan hukuma ta NIA da hukumar DSS a wannan lokaci babu inda shaida take cewa sun raba ma wasu 'yan siyasa, babu inda shaida take cewa an yi aiki da waɗannan kuɗaɗen, illa dai kawai an wawushe. Saboda haka wato irin waɗannan bincike-bincike da kuma ayyuka na tozarta waɗansu 'yan ƙasa an yi su da yawa. Ina binciken da shari'ar da aka ce ana yi Bukola Saraki, ina ƙarshen shari'ar take? Har yanzu da aka biya buƙata ta karya shi a siyasance ai an yi shiru. Ina binciken da aka yi masu Dino Melaye, duk da aka ga an karya shi a siyasance an yi shiru. To irin waɗannan abubuwa na taka haƙƙin bai bai kamata a same su irin wannan gwamnatin ba, domin kenan abin da can aka kuka da shi can baya shine ya dawo yana ta faruwa yanzu.
El Faruk, tun da waɗannan rukunin mutanen da yanzu ba sa gwamnati, kuma ko da yake ana zargin waɗansu su har yanzu suna ƙoƙarin su nuna suna faɗa a ji a cikin gwamnatin, amma anya bai kamata a yi darasi da su ba tun da yanzu shugaba Buhari ya fahimci cewa waɗannan maganganun da suna nan ba a warware su ba, kuma shi mutum ne da yake kyamata cin hanci da rashawa, domin ya ƙi ya saurari masu ƙoƙarin dawowa da waɗannan mutane a cikin gwamnati, domin zai ɓata sunan ƙasar da sunan shi shi kanshi a matsayin shi na mutum da ma gwamnatin da take hankoro za ta yaƙi da cin hanci rashawa domin ƙasar ta miƙe. Me ya kamata a yi da su a yanzu, domin ana zargin har yanzu waɗansu su suna yawo suna nuna suna tare da gwamnatin kuma suna iya wani abu akan sha'anin siyasa na ƙasa, har ma ana zuwa wata mu'amala ko kamun kafa gurinsu?
To dama kusan duk abubuwan da suka yi ta faruwa kenan a lokacin da ake gani kamar shugaba Buhari yana neman wa'adi na biyu, an ga yadda waɗansu ke ƙara tururuwa suna dawowa jam'iyyar APC da shi shugaba Buhari yake wa mulki, domin kamar wasu daga cikin jigajigan jam'iyyar sun yi amannin cewa duk wanda ya shigo cikin wato rumfarsu kamar ya tsira da dukkanin bincike da ke kansa. To kusan zargin da dama al'umma ke yi kenan, ashe ana amfani da hukumomin da suke na gwamnati ne a yaƙi 'yan adawa ba waɗanda suka yi laifi ba. To kaga idan haka ake yi za a yi ta wato kwan gaba kwan baya ne, tunda kusan dama ana zargin gaba ɗaya ita kanta wannan gwamnatin 'yan jam'iyyar PDP ne suka mamaye ta. To abin da ya kamata a yi shine a tauna ma tsakuwan ne don aya ta ji tsoro, tunda mun ga shi shugaba Buhari ya fara yin kyakkyawan sauyi a hukumar da ke yaƙi da cin hanci da rashawa, kuma shi wannan bawan Allah matashi ne, yana da duka tarihin duk waɗannan abubuwa da aka yi na zarge-zargen cin hanci da rashawa. Sannan kuma hukumomi da ke kan gaba akan aikinsu ya kamata su ba da haɗin kai domin a tabbatar da cewa an haɗe dukkanin waɗannan bayanai na zarge-zargen cin hanci a gurfanar da su a gaban kotu, sannan kuma a bawa wato ita kanta ma'aikatar shari'a dama da ƙarfi wajen kula da yadda za a gudanar da shari'o'in, domin ana samun rauni wajen kaman kila lauyoyi da ke gudanar gabatar da shari'o'i na ba da kariya akan irin kuɗaɗen da aka yi sama da faɗi a kai.
Malam Nasiru, magana zarge-zargen nan tana da yawan gaske, kuma ana ganin kamar tun da tsari na doka har yanzu a Najeriya sai an kai ka kotu bayan an yi bincike an gabatar da ka an yanke hukunci sannan za a tabbatar da laifinka. Shi me zai hana a gaggauta sake dawa da waɗannan maganganu domin su waɗanda ake zargin nan a karkare idan akwai hujjojin karkarewa? In babu hujjar karkare zargin, kamata a kai gaban kule domin a yi hukunci saboda kada ƙasar ta riƙa nuna shugaba Buhari cewa yana bambanta mutum da mutum akan waɗanda ke nashi ko waɗanda ake ganin nashi ne in sun ka tafka laifi da waɗanda ake ganin 'yan adawa ne idan suka yi irin wannan laifin.
Kwarai da gaske, kuma kar ya mance shi shugaba Buhari cewa da aka je taron ƙasashen Afirka an zaɓe shi cewa ya ja ragamar yaƙi da cin hanci ba ma wai a Najeriya ba, a Afirka gaba ɗaya. To idan aka same shi da matsala a nan ƙasar, wannan ba ƙaramin abu ne zai shafe shi ba, kuma tarihi ba zai mance shi ba wajen kasa gudanar da abubuwan da ya kamata ya gudanar. Waɗannan abubuwa da suke faruwa ya kamata ma a irin wannan lokaci a samu wata kotu ko kuma wasu kotuna na musamman su sake duba waɗannan abubuwa, a durƙusar da mutanen nan a gaban wasu kotuna na musamman, domin kada a irin a ɓata lokaci ɗin nan wajen shari'a a ce a je sai baɗi a dawo da sauransu. A tsaye da kotu wadda za ta zo ta zauna ta bi waɗannan abubuwa. Duk wanda aka kama da laifi ko kuma ake zargin yana da laifi, to shi attorney general sai ya wuce gaba, a je a kai su a gurfanar da su a gaban kotu.
Tun daga maganar NIA har maganar su Lawan Daura ɗin, har maganar sauran badakaloli da aka yi a gwamnati wanda suke ko shakka babu sun ɓata gwamnati suna, to ya kamata a ce an warware su kafin ma a fara yaƙin neman zaɓe wanda zai zo nan da baɗi.
Shirin Idon Mikiya ne ke zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata da kuma gidajen rediyon Vision FM. Za mu je hutun rabin lokaci. Idan muka dawo, za mu duba halin da Bola Ahmed Tinubu yake ciki dangane da zarge-zargen da ke kansa na yin sama da faɗi da duke al'umma. Sannan kuma mu duba sababbin matakan da shugaba Muhammadu Buhari ya ce a ɗauka a jihar Zamfara domin samar da tsaro a yanayin da ake ganin ya taɓarɓare fiye da misali. Sai a dakace mu.
Ƙasa ta ce farko, na san darajar Najeriya, tilas na mutunta.
Matasa, kada daɗin sharewar gizo, daɗin rawa ta ingiza mu, mu ƙona rumbu, a bar mu da garin toka, tsammanin burin sigar kudu ya sa mai fatali da alewar ɗinya. Matashi ɗan arewa, masu ruruta wannan wutar fitinar suna da ajanda da cewar sai ka yi bore ka samu buhun shinkafa. Tun kana ganin fasa rumbun gwamnati daidai ne, har ka tsinci kanka kana fasa rumbun attajirin yankin ku. Daga jami'in tsaro ya zo don ya maka shinge, sai kake kallon sa a matsayin abokin gabarka. Shekara sama da 10 ake kashe naka a arewa maso gabar, yamma maso gabar, a sati a karɓi kuɗin fansa a kashe. Ba a sai shinkafa da kaza an ce yi zanga-zanga ba, sai yanzu a ƙaryar banza ake so ka ƙona rumbun gado. So ake da kanka sai ka ƙona komai a yankinka, ka koma gwaguyar gwiwarka, sai ka ji ajandar raba ƙasa ta fito. Mu tsaye da wannan zanga-zanga da wannan ta'annati da kanmu. Arewa nan ita ce guntun gatarinmu, ya fi sari ka bamu.
Ƙasa ta ce farko, na san darajar Najeriya, tilas na mutunta ta.
To madalla, shirin Idon Mikiya nake zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata da kuma gidajen rediyon Vision FM. Mun gadi ka kalli sabon tuhumar da ake yi wa Bola Ahmed Tinubu, uban jam'iyyar APC, wanda an yi mamaki yana kasancewa a daidai wannan lokacin da gwamnatin take ta neman ta ƙara ƙarfi a jam'iyyance. Amma dai caje-cajen da ake masa, ana neman bayanai na ƙaddarorinsa da irin hanyoyin da ya mallaki ƙaddarorin. Ana ganin yana cikin tashin hankali domin bincike-bincike irin waɗannan ga wanda ya taɓa riƙa mukami na gwamna, wanda gwamnan ma ba na wata jiha ta nesa ba, jihar da ke da arziki ƙwarai da gaske, da kuma ƙarfin mu'amalar da ya yi da irin rawar da ya taka gurin mulkin ƙasa tun lokacin da yana majalisar dattawa. Anya za a wanye lafiya kuwa, ganin cewar an yi irin waɗannan shari'o'in a baya amma aka watsar, yanzu kuma ko sababbin bayanai aka samu aka sake dawa da maganganun nan bayan da Abdulrashid Bawa, wanda ke jagorancin ofishin EFCC na Lagos, yake gudanar bincike tun a bara kafin ma yanzu ya zama shugaban EFCC?
Haka ne, wato ba sabbin bincike ba, sabbin zarge-zarge ba ne. Don idan mun tuna, kotun ɗa'a ma'aikata ta taɓa wato kiransa akan bayanin bayyana ƙaddarorin da ya mallaka tare da Bukola Saraki aka yi wannan, amma sai aka janye nashi karar saboda abubuwa da suka faru a wannan lokaci na sha'anin siyasa. Da farko dai wannan kotun tana ƙarƙashin sakataren gwamnatin wannan lokaci, Babachir Lawal. Shi kuma Babachir Lawal ya taɓa faɗa a fili cewa ba wanda ya bashi wannan mukami sai Bola Ahmed Tinubu. Sai kaga yana da wahala kotun da take ƙarƙashinsa ta bincike Ahmed Tinubu.
Shi da wahala ko kuwa dai ana iya nuna son kai a ƙi?
To shi na an ka nuna dai ga yadda 'yan ƙasa suke gani, domin su biyu aka kai da shi da Bukola Saraki, aka janye sunan shi aka bar Bukola Saraki. To abu na biyu, wato ran 11 ga watan 6 ga watan 11 shekarar bara, EFCC ta rubuta ma wannan kotun cewa ta ba su bayanin ƙaddarorin da Bola Ahmed Tinubu wato ya mallaka. Wannan ya biyo bayan wani koke da wani consultant, wato ɗan kamasho na wani kamfani mallaka shi Bola Ahmed Tinubu, wato Alphabeta, wanda shi ne ke kula da tara harajin jihar Lagos baki ɗaya, kuma an ce wannan kuɗaɗe yake samu na fitar hankali, kuma shi ke tara wato harajin kuɗaɗen da ke fitowa daga Tashar jirgin ruwa, shi ke tara kuɗaɗen da ake samu ga wannan Lekki Toll Gate, wanda shine dalilin da ma yasa mutanen zanga-zanga 'yan sa suka kai hari ga wannan toll gate ɗin, tunanin cewa Bola Tinubu yana da hannu wajen ɗaure ma ko ga wannan gwamnatin ko kuma ɗaure ma 'yan sanda gindi. To, wato koken da aka kai shine kuɗaɗe ne na biliyoyi da ake tarawa wanda kamfanonin Bola Tinubu ke tarawa, amma waɗannan kamfanonin ba su biyan haraji ga gwamnatin tarayya. Wannan ƙin biyan haraji na ɗaya laifi ne ga dokar ƙasa, na biyu zalunci ne, domin haraji ne an ka biya, ka tara haraji, kai ma abin da ka tara aka cire maka naka kaso, akwai harajin da zaka biya. To shi bai biyan wannan haraji, kuma wannan harajin an ce biliyoyin nerori ne, har ma ga wannan shekara ta 2020 an ce sun fi tiriliyan 2 harajin da shi Bola Tinubu ya ƙi biya.
Amma mun gari za a iya cewa maganar siyasa ta shigo, domin an lura a 'yan watannin nan akwai ɗaya alama ta saƙa tsakanin shi da fadar gwamnati ko kuma mukarraban gwamnatin shugaba Buhari. Shin ba ganin bin kadin bincike-bincike in akwai mu'amala ta siyasa ko zarge-zargen cewa ba a zaman lafiya zai iya kawo cikas a wurin sahihancin irin wannan bincike-bincike?
To, biri ya kama da mutum, saboda an mun ji wasu gagga daga cikin jam'iyyar APC suna faɗa, mun ji Mamman Daura ya faɗa, Sama'ila Isa Funtuwa ya faɗa, Allah ya ji kansa, shi ma Rufa'i mun ji yana faɗa, mun ji da yawa gaggan jam'iyyar APC na faɗin karɓa karɓa bai cikin tsarinsu. Bayan kuma lokacin da aka yi maja, wato aka yi haɗakar jam'iyyu aka fitar da APC, akwai wannan tsari. To idan karɓa karɓa bai
Akwai wannan tsari a magana, amma ba a rubuce cikin kundin jam'iyya ba ko?
To idan an fitar da wannan maganar yanzu, ana nufin cewa wanda ke gaba-gaba wajen neman mulki a wannan jam'iyya shine Bola Ahmed Tinubu. Kuma tun da binciken nan ba a yi shi tun 2016 lokacin da aka fara kai shi kotu ba aka janye sunan shi, tun da ba a yi binciken nan ba a bari aka yi shi 2020 ba, to ɗauko shi yanzu ya nuna cewa wata hanya ce da ake bi a bita da kulli a yi masa shinge na hana shi takara, domin wannan ana so a tauna tsakuwa ne saboda tsaki ya ji tsoro.
To yanzu Umar El Faruk Ahmed, kana ganin irin wannan matakan na yaƙi da cin hanci da rashawa ne, kuma akwai wasu ba Tinubu ba kawai waɗanda ke cikin jam'iyyar nan kuma suna faɗa a ji, kuma su ma ana ganin lokaci yayi da ya kamata a bincike su, a tuhume su, domin ka a zargi gwamnatin cewa siyasantar da yaƙi da cin hanci da rashawa ne take yi. Me kake ganin zai faru a nan gaba 'yan watanni masu zuwa a daidai lokacin da siyasa take ƙara ƙarfi?
To, mun dai sani kusan kamar wannan hukuma a tarihinta tarihi ne na waɗanda wasu ke zarginta da zama karen farautan shugabanni. To ba mu son ta ci gaba da zama a haka. Muna son a ɗan shekaru biyun da ya rage na wa'adin shugaba Muhammadu Buhari da kawo shi wannan Abdulrashid Bawa, ya zama na hukumar ta aje tarihin da ya fi na shekarun baya da aka kafo ta wajen tuhumar waɗanda ke cikin gwamnati da laifi, in ba laifi kaga a wanke su. Kusan hakan zai taimake su su kansu a harkar zaɓe, a harkar dimokuraɗiyya, a harkar mutane da suke mu'amala da su ta yau da kullum. A kwanakin baya an yi kwarmatan cewa za a wallafa sunayen waɗanda suke da tarihin cin hanci da rashawa saboda 'yan Najeriya su sani, wadda kusan kamar gwamnati ne ta yi ma kamar yaƙin neman zaɓe da hakan. A karo na biyu da shugaba Buhari ya sake dawowa, aka zo aka shashantar da wannan magana, aka kawo dalilai da hujjoji. To kada wannan shugaba na EFCC yanzu ya yi burus da irin waɗannan, tunda yana da jerin sunaye da bincike da aka yi, a ɗauki waɗannan sunaye da bincike da aka yi a sake komar da shari'ansa sabuwa, in ba shari'ar ta mutu ba ko alkali ya yi watsi da ita ko kuma an kai ta, domin a tabbatar wa 'yan Najeriya abin da ake zargi gaskiya ne ko akasin haka. Kada hukumar ta ci gaba da zama karen farauta kamar yadda waɗansu ke zargi.
Malam Nasiru, wannan tuhuma da aka fito za a ci gaba da yawa Bola Ahmed Tinubu alama ce da za ta iya kawo matsala a cikin jam'iyyar APC, ko ganin karfinsa da magoya bayansa da irin gina jam'iyyar da ya yi da kuma wato hanyoyin da yake ganin zai iya bi domin ya kuɓuta daga kangin binciken da zai iya takura masa a burinsa na shiga siyasa a Najeriya ko?
To, Wato Bola Ahmed Tinubu tila ya gane cewa barin kashi a ciki baya maganin yunwa. Tun lokacin Nuhu Ribadu aka kafa ake ta binciken abubuwan da yake yi, kuma yana samu yana silalewa yana kaucewa har ya zo ya shige gaba, ya shiga cikin rigar shugaba Buhari, suka kafa gwamnati, yana ganin kamar ya tsira. To kaga yanzu abubuwan sun taso. Kuma idan ka dubi abubuwan da suka faru a 'yan kwanakin nan, watakila su ne ma suka jawo aka fara tabbatar da cewa an ci gaba da wannan binciken. Na ɗaya dai akwai magana end SARS ɗin nan da aka yi, wanda ana cewa akwai wasu hamshakan 'yan siyasa da suke da hannu a ciki.
Amma dai shi kaga ai ya yi hasarar dukiyarsa da yawa a maganar 'yan sa, don haka magana a zarge shi da hannu cikin ai babu ma tasiri ko?
A zai iya yin tasiri, tunda watakila kaikayi ne koma kan mashekiya ya faru akan Bola Ahmed Tinubu. Tunda kaga a lokacin ana cewa ana girka abinci, ana ba da kuɗi, kuma an ga kuɗaɗen nan na shiga a asusun ajiyar waɗannan yara. To irin wannan binciken da ake yi zai iya gano a gano ko suwaye suke ba da irin waɗannan kuɗaɗen.
Amma dai ba a bayyana cewa shi ke ba da waɗannan kuɗaɗen ga waɗannan ƙungiyoyi masu cin abinci ko ciyar da 'yan zanga-zanga ba ko?
Eh, an ce akwai manyan mutane da suke cikin wannan harka, kuma kaga wannan yana ɗaya daga cikin irin abubuwan da muke cewa gwamnati ba ta dire bincike in ta faro shi. Kamata ya bai kamata a bari har yanzu ba a faɗi ko suwaye a cikin wannan tsarin ba. Na biyu, sannan abin da ya sa yanzu za a ƙara zafafa wannan binciken, idan ka kula yana ɗaya daga cikin shugabannin da suka fito suka nuna kaman Allah wadai ma da sake rijistan nan da aka yi ta ƙungiyar APC. Akwai shugabanni daga ɓangaren su da yawa da suka fito har da shi da kansa suka nuna su ba su da sha'awar wannan sake rijista. Watakila suna ganin sake rijistar nan za ta ɗauke akala daga inda suke na cewa su ne aka nuna suke riƙe da wannan jam'iyya. To wannan abun na ɗaya daga cikin abubuwa da ya fito, bai taɓa fitowa ya soki gwamnati kan wasu abubuwa ba, ko kuma ya soki jam'iyyarsu kan wani abubuwa ba kamar yadda ya wannan.
Mun gadi na ga lokacin na neman shi halinsa, amma mu leƙa akan umarni na baya bayan da shugaba Buhari ya ba da bayan da majalisar koli ta sha'anin tsaro ta yi taron ta. Na ga Janar Muhammadu Babagana Monguno mai ba shawara kan sha'anin tsaro yana bayyana wa manema labaru cewa an haramta zirga-zirgar jiragen sama a sararin samaniyar jihar Zamfara, an kuma hana haƙan ma'adinai da ake yi a wannan jihar. Sannan kuma gwamnatin ta ba da umarnin a zaƙalo a kamo manya gagga da ake da bayanan sirri a kansu cewa suna taimakawa 'yan ta'adda domin ci gaba da tada zaune tsaye a Zamfara da ma sauran sassa na Najeriya inda fitintunun nan suka yi kamari. Kana ganin wannan mataki na baya bayan nan zai nuna gwamnati da gaske take, tunda hatta da jami'an tsaro an ce a ƙara yawan su da makamai domin yaƙi ne zai a yi gadan-gadan tsakanin gwamnati da 'yan ta'addan nan?
To idan abin da gwamnati take zaton yana faruwa a dazuzzukan jihar Zamfara haka ɗin ne, to gaskiya wannan matakin da take so a ɗauka ana ganin da gaske ne. Da farko dai na ji shi Malam Garba Shehu mai magana da yawun shugaban ƙasa yana faɗa, ya ba da dalilai kamar guda uku waɗanda suke so su cimma da wannan dokar da aka, wannan sabon doka da aka, sabon umarnin da aka ba da. Ya ce na farko ana tuhumar cewa jiragen sama musamman masu saukar ungulu suna dirga-dirga suna kawo makamai, suna baiwa 'yan ta'adda kyauta domin a hirgita mutanen da ke waɗannan dazukan su fita don a ji daɗin tonon zinariya a wannan daji. To ya ce kuma jira ana kuma fita da zinariyar da aka tono madadin a kawo ma gwamnatin tarayya haraji daga ciki, to sai masu tonanta idan suka tona sai su sa jirgin mai fita mai sauka ungulu sai su fita da ita, ba a ba Najeriya komai ba, wato cira ɗaya ake yi amma ba abin da Najeriya ke samu daga ciki. To wannan abun idan waɗannan dalilan haka suke, to gaskiya wannan mataki mai kyau ne. Kuma yana da kyau a hana wannan a gani cewa shin makamai suna daina dirga-dirga a wannan wurin, domin ana cewa ma wato waɗannan masu tonon zinarin suke kuma cinikin makamai a cikin dajin.
To duka in an haɗa waɗannan abubuwa, ana ganin abubuwa ne waɗanda ba masu kyau ba, kuma waɗanda suna iya kawo maslaha.
Amma ka san biri ya kama da mutum, saboda duk hare-haren nan da garkuwa da ake da mutane da sace-sacen mutane ana neman kuɗin fansa, ba mu ji waɗannan masu haƙar zinarin nan ana kama su ba.
Abin mamaki kenan babba, har yau ba a ce an kama masu haƙon zinare ba, kuma ana zargin cewa akwai masu haƙon zinare fiye da mutum 8,000. 8,000 ba ƙaramin yawa ba ne, daɓa-daɓa da na ƙasashen waje da na Najeriya har da Turawa a cikin wannan daji na Zamfara. Amma kuma duk da neman kuɗin da ake, don yanzu in Bature ya yawo shi kaɗai a cikin garin Abuja ma ɗarɗar yake, don ana iya sace shi. To amma ga shi dajin Zamfara kuma ba a sace ba. Wannan abin yana da ban mamaki. Akwai wani abin da ya ɗauki hankalin al'umma, shigowan ƙungiyar Yarbawa na Afenifere su yi ma gwamnan Zamfara magana cewa wai shi faɗi mutanen da yake zargin suna da hannu a ciki. Afenifere, ba ku jajanta ma mutanen Zamfara ba, ba ku jajanta ma mutanen Arewa ba, me ya kawo ku da magana kuma an zargi wani a ciki? Sa'an nan ƙungiyar dattijan Arewa ita ma ta sa baki cewa shi ma gwamnan Zamfara ya faɗi mutanen da ake zargi. Su ma ba a ji sun fito sun yi Allah wadai da wannan ba, a ji sun je Zamfara sun jajanta ma mutane ba. To irin waɗannan ƙungiyoyi da ba su nuna damuwarsu idan abu ya faru, to bai kamata suna sa baki ba.
El Faruk Ahmed, na ga lokaci da yana ɗan tunkaro mu, amma makamai da dakarun tsaro da bayanan sirrin da ake samuwa wanda gwamnati kamar yanzu tana nufin a shirye take, kuma ta faɗi cewa a kamo mutanen nan, manya ne ba ma ƙanana ba, waɗanda ake da bayanan sirri cewa suna tare da 'yan ta'addan nan, domin a kamo su a bayyana su jama'a su sani kuma a yi masu hukunci. Irin wannan abun kana jin zai yiwu in kai la'akari da cewar siyasa ta shigo kuma wasu suna ganin cewa suna da galihu a waɗansu gwamnatoci ko ga hannu waɗansu shugabanni?
To ina fatan zai yiwu, saboda yanzu gwamnati ta yunƙuro da gaske take yi. Dan da hayaki kawai ake kashewa ba ma wutan ba, amma yanzu na fahimci da jawabin da shi Baba Gana Monguno ya yi a kwanakin nan ya nuna cewa za a kashe ma ainihin makaman wutan ne, domin mai ɗaukan nauyin ɗan ta'adda shine babban ɗan ta'adda. Kusan duk abin da ɗan ta'addan yake buƙata yana masa na kuɗi, na makami, har da ingancin makaman da kuma horarwa. To kaga su ke sababa abubuwan, tunda kusan duk waɗanda ake kama wannan da ta'addanci, ko ka ji su faɗa maka cewa jirage na sauke musu makamai, ko ka ji su faɗa maka cewa suna da iyayen gida, wasunsu ma saboda girman iyayen gidansu ma ban sani ba, ɗaurin ɗosano ne, akwai iyayen gidan sama da sama sama har a kai ga wannan. In ba ma haka ba, za ka yi mamaki a yi kame a ba da kuɗin diya miliyan 10 ko miliyan 50, sai ka ji wai wanda ya je satan bai wuce an bashi 30,000 ko 50,000 ba. Sai ka yi bincike ina aka tafi da sauran miliyan 80 ko miliyan 50. To wannan yana nuna maka cewa akwai waɗanda ke zama jigo a cikin waɗannan sace-sace. Idan ba gwamnati su ta magance ba, za a yi ta kashe waɗannan ne, ana samun waɗansu zaune gari banza suna sake shiga cikin harkar nan ta sace-sace, kuma ba za a kai ga gaci ba.
Mal Nasiru, maganar bayanan da ake samu daga waɗanda aka kuɓutar da su daga hannun 'yan ta'addan nan shi ke ƙarfafa waɗansu al'umma zuciya cewa waɗannan mutane ba mutanen da za a sulhu da su ba ne, mutanen da ya kamata a murƙushe ne da ƙarfin bindiga domin cutar da al'umma da rashin mutunci da fir'aunanci da suka yi waɗanda suka kama ba su da bindiga, ba su da ƙarfi a gabansu, amma aka azabtar da su.
Gaskiya ne. Kuma ita gwamnati a wajen wannan yaƙin da za ta yi yanzu, wato hana tashin jirgin nan fa ba zai iya hana jirgin ya tashi ba, domin akwai ƙasashe na Latin Amurka irin su Colombia, su Mexico da kuma kudancin Amurka ita kanta, inda ake fafutuka da masu fataucin miyagun ƙwayoyi. To abin da suke shine jiragen saman ba sa tada su can inda rada, wato madubin nan na hango nesa, zai hango su, suna tafiya da su ne a ƙasa-ƙasa. To ya kamata gwamnati ta yi la'akari da irin wannan abin, tunda sun riga sun taɓa sun ji jini, to da wuya fa su daina wannan abubuwan da suke yi. Tunda an ce iya Zamfara, jihar Zamfara ne kawai, za su iya tashi a Katsina ko a Sokoto ko a Kaduna, amma da sun taho inda za su shiga Zamfara sai su tafi ƙasa-ƙasa, su je su gama ta'annatinsu, sannan su ɗauko abin da za su sauko, in sun sauke abin da za su sauke su dawo da mutane.
To ya kamata wani abu ya faru, ana ƙoƙarin kakkaɓe su 'yan bindigar ta ƙasa, ta saman ma akwai wannan illar da za a iya ci gaba da yi, don babbar illa ita ce makaman nan da suke zuwa suna jefa musu daga sama.
To iyakacin abin da za mu iya kawo kenan a shirin na Idon Mikiya na wannan rana. A madadin Malam Nasiru Zaharuddin da Shu'aibu Mungadi da Umar A. Faruk Ahmed, ni Umar Faruk Musa ke cewa mu huta lafiya. Masu sha'awar kallon mu a yanar gizo, idan aka je www.farinwatatv.ng za a ga wannan shirin. A YouTube ma in aka rubuta Idon Mikiya muna nan za a gan mu kamar da aka saba. Mu huta lafiya.